أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaisuwar fata alkhairi zuwa a gare ku. Ina jin daɗi, ina jin daɗi sosai, ƴan uwana. Ƴan uwana gabaki ɗaya da kuke inda kuke bibiya ta akan wannan tasha ta wa kun kai abu ne kuma kuna danna cloche bisa abun nan tasha ta. Ina muku gaisuwar fatan alkhairi, sannan kuma kar ku manta na sake dawowa wurin ba da shawara da nasiha zuwa ga 'yan uwana, musamman 'yan Niger. 'Yan Niger, muna tare da ku. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi zuwa a gare ku. Amma zaɓen nan da ake nan cikin shi, ana nan gayi ana fafata wa zaɓen nan. Wallahi ya kamata 'yan uwa mu yi ta roƙon Allah. Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali, ya albarkaci ƙasar mu, ya albarkaci shugabannin mu wa'anda za su jagorantar mu. Kada mu ci gaba da tsine ma shugabanni kamar wanda ni muku a cikin wancan bidiyo wanda kuka ci, gajeren bidiyon nan da ni muku. Babu albarka, babu kyau ana tsitsine ma shugabanni. Kai ka gama tsitsine ma shugaba, kuma sannan kana cikin ƙasa, kuma to ta yaya za ka ce ƙasa ta yi albarka? Ka ci harka ta yi tauri, ga ta nan, ga tawar ta shiga nan, ku ba kuɗi ba kaza, harka komai ya yi tsaye. Dole harka ta yi tsaye, ka tsitsine ma shugaba wani mai jagoranta komi da komi. Ya kake son ƙasa ta yi albarka? Abu guda nake fata, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba wata parti wadda nake mu'amala da ita ko take turo min wani abu. Sai dai ina goyon bayan gaskiya ne, gaskiya. Ni parti ta guda ita ce, duk wanda Allah ya zaɓa mana a matsayin shugaba, shine mutum mu yi mishi biyayya. Wajibi ne mu yi mishi biyayya, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba shi iko riƙon amana, ya ba shi iko riƙon amana. Babu albarka, babu albarka ga zage-zagen shugabanni. Babu kyawu da zage-zagen shugabanni. Kuna cikin ƙasa kuna tsitsine ma shugabanni. Ku roƙi Allah subhanahu wataala ya zaɓa muku shugaba adali, shugaba mai tausayin talaka, shugaba wanda ya san ciwon talaka, shugaba wanda yake son mu'amala da kowa, yake biya ma kowa haƙƙin shi, shine a shugaba. Wani irin shugaba muka so wanda ya wannan? Shine mai kula da ku kamar wanda yake kula da kanshi da iyalan shi. Bai son ganin ɓacin ran ɗan ƙasar shi, bai son ganin wani abun ɗan ƙasar shi ya wulaƙanta. Allah sai ya ɗaukaka darajar ku, ya ɗaukaka darajar ƙasar ku, ya albarkace ku dukan ku. Amma muna iya tsine ma shugabanni, wannan parti bana son shi, wannan parti bana son shi, wannan bana son shi. Wannan ba adalci ne ba ne. Adalci shine ka goyi bayan gaskiya, wanda ya cancanta a hauda shi, a hauda shi. Kuma Allah ya ba mai rabo sa'a. Ina muku gaisuwa da fata alkhairi. Kuna tare da naku Kadar Adamu kenan. Kar ku manta, kar ku manta, ina muku fata alkhairi, kuma har yau ku ci gaba da bibiya ta akan wannan tasha. Amma kafin ku bibiye ni sai ku yi abonné. Abonnez-vous sur ma chaîne. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.